Na yi ma ɗalibai karatu, wata yarinya take ba da labari, ƙawarta ta zo da iPhone 16. iPhone 16 ɗin yanzu dai ban san kuɗinta ba. Sabiya ta kai nawa yanzu? Ta kai miliyan 2? Miliyan na 4 da 200,000. Allahu akbar. Ka ji masana wannan harka. Yanzu ni in ka bani iPhone 16, iPhone in na karɓa na godiya, sai na haɗa da Allah ya isa. Tunda in na je sai da ita sai an rage mata kuɗi.
Aina.
Abin da yaro yake faɗi, yarinya ta yi, sai tana gaya ma ƙawarta, ba kwas ɗinsu ɗaya ba. Ya mai martaba, ta fi mu sanin jami'ar Ahmadu Bello tana da campuses daban, akwai Kongo, akwai Samaru inda headquarter ta take. To ita wannan yarinya tana Samaru, ita wacce yarinya mai iPhone 15 din tana karatun law a Kongo. Sai wani dalili ya haɗa su, sai take nuna mata cewa wallahi wani saurayi ne, wani dattijo na samu, wani tsoho na samu, wani tsohon banza ya digi kashe min kuɗi.
Inna lillahi.
Ashe mahaifin wannan yarinyar ne sai mata iPhone ɗin.
La ilaha illallah.
Kaga ba ma akwai buƙatar mu riƙa kare mai ƴaƴanmu mutunci. Mutum ko iskanci yake, akwai shekarun da ya kamata kallo irin ƙwallon nan da ake buga, ya gane ƙwallo ta sake shi, ya ji ina wa'azi a kan lokacin ka yake haƙura kai, lokacin ka ya ƙare. Yanzu me ke da mu a Najeriya?
Rashin yarda da haka.
Ai da yawa kwamishinoninmu na da, ministocinmu na da, gwamnoninmu na da, har yanzu su sun iya dawo su hau. Mutumin da ya kamata ya zanto shugaban kwamitin masallaci sai ya zo ya buga fasta yana neman sanata ko shugaban makabarta a garin su. Wallahi jagoran makabarta ma ya kamata a bashi, dan duk wanda ya shekara 70, kai ka san lahira ko ake kina bai ake zuwa ya zo wurin sauka.
Allahu akbar.
To abin da nake so mu fahimta shine mu yi ƙoƙari mu kare ma bayan mu mutunci. Abokina bai ce ƙwallo ya je bugawa, wallahi ya buga a Najeriya ƙwallo ya yi tashe, amma da ya je za su buga ƙwallo a Zaria sai ya ga defender. Defender shine mai tsaron baya, shi kuma dan gaba ne. Sai ya ga defender babban abokin ɗansa ne na cikinsa.
To.
Yace za a fara ƙwallon, shine captain. Yace na ga in taho da ƙwallo, kuma ɗan abokina ɗana ne, babban abokin ɗana ɗana ne, kuma ya shakku ko shakku baya yi. Yanzu yaron tun da yaron shekarar shi 21, 22, shi kuma ya kai shekara 50, kai kasan ba ƙarfin su ɗaya ba.
Aina.
In ɗan shekara 22 ya goga maka jiki, ai an samu matsala, ai ba ƙarfin su ɗaya ba.
Ƙwarai.
Ya je yana bangale yaro, yaro na watsar da shi. Ya ce sai ya ce musu kafar shi ta motsa. Ya ce tun daga nan malam ba kuma ƙwallo ba, sai dai in motsa jiki da gudu.
Allah.
Saboda na gane ta rabu da ni, lokaci na ya ƙare. Yanzu kaga ɗan shekara 50 in a rayuwa ne ba ƙwallo ba, ai kaga lokacin ya fara rayuwa. To balantana mu yara. Eh malam.
Gaskiya ne.
To ya mai martaba, ina jan hankalin mutanen ƙasarka. Mu ji tsoron Allah, mu daina zage, kada mu shiga cikin mutanen da suke zage-zage, don wannan addini na musulunci ba dan addinin Allah ba ne. Da wasu masu da'awa da musulunci wallahi da yan sun rushe mana shi a Najeriya.